Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Sarfilu da kanun labarai.
Sakataren harkokin wajen Amurka Tony Blinken na shirin halartar bikin shimfiɗa furanni a yau Laraba a birnin Kyiv tare da gana da ministan harkokin wajen Ukraine. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta yi kira ga Isra'ila ta gaggauta kawo ƙarshen har-haren da sojinta ke kaiwa kudancin birnin Gaza na Rafa. Daga nan za a ji cewa akalla mutane uku ne suka mutu a tsibirin New Caledonia da ke kudancin Pacific bayan tarzoma kwanaki 3 a jere a yankin da Faransa ke iko da shi.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta ce ta kama matashin da ya cinna wuta a wani masallaci yayin da masu ibada ke sallar asuba a yau Laraba a Kano.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma game da ibtila'i, a lokacin na makara, na taho na gawa yaro ina gudu, wuta tana ci a jikinsa. Masallaci an jefa wani abu ya ƙone mutane. Na zo na tadda su gabaki ɗaya, garin jawo wani ma hannuna ga hidi ya ne.
Bayan haka za a ji cewa gwamnatin mulkin sojan Nijar ta sanar da aniyarta ta mayar da wuraren haƙo ma'adinai ƙarƙashin gwamnati.
Wa'annan sauye-sauye ga tsarin aikin haƙar ma'adinai a ƙasar Nijar na da manufar kare hakkokin ƙasar da ma hana ci da gumin ƙasar da wasu kamfanonin ƙetare ke yi.
Kamar kowace ranar Laraba, yau ma muna tafi da shirin zamantakewa na Zainab Babaji, akwai kuma sakonnin masu sauraro da kuka aiko bana. Amma yanzu sai a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya.
To jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniya. Sakataren harkokin wajen Amurka Tony Blinken na shirin halartar bikin shimfiɗa furanni a yau Laraba a birnin Kyiv tare da gana da ministan harkokin wajen ƙasar Dmytro Kuleba. A wani ɓangare na ziyarar nuna goyon bayan Amurka ga Ukraine a daidai lokacin da sojin Ukraine ke fuskantar matsin lamba daga Rasha a gabashin ƙasar. Muna tare da ku a yau, kuma za mu ci gaba da kasancewa tare da ku har sai an tabbatar da tsaron Ukraine, ikonta da ikon zaɓar hanyarta, in ji Blinken yayin jawabin da ya yi a yammacin ranar Talata. Ziyarar Blinken ta biyo bayan amincewa dala biliyan 61 na sabon taimako ga Ukraine, wanda shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya yaba a matsayin ƙunshi mai matukan mahimmanci a ganawarsa da Blinken a ranar Talata. A cikin makon da ya gabata ne Rasha ta tsananta kai hare-hare a yankin Kharkiv da ke arewa maso gabashin Ukraine. Ma'aikatar tsaron ƙasar Rasha ta sana a ranar Laraba cewa ta lalata makamai masu linzami 10 a kan yankin Kirimiya da Rasha ta mamaye, da kuma jiragen sama marasa matuƙa guda tara da makamai masu linzami a yankin Belgorod da ke yammacin Rasha, da kuma wasu jiragen sama marasa matuƙa a yankunan Kursk da Bryansk. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta yi kira ga Isra'ila da ta kawo ƙarshen hare-haren da sojinta ke kai wa kudancin birnin Gaza na Rafa, inda ta bayyana a yau Laraba cewa farmakin na kawo cikas ga ayyukan agajin jin da kuma kawo ƙarin mutanen da ke rasa matsugunansu da yunwa da kuma wahalhalun mutane. Sanarwar da babban jami'in kula da harkokin waje na ƙungiyar EU Joseph Borrell ya yi, ya lura da 'yancin da Isra'ila ke da shi na kare kanta. Amma ya ce dole ne Isra'ila ta bi dokokin ƙasa da ƙasa da kuma kare fararen hula. Borrell ya ce Tarayyar Turai tana kira ga Isra'ila ta guji ci gaba da ta'azzara mummunan halin jin ƙai a Gaza tare da sake buɗe mashigar Rafa. Idan har Isra'ila ta ci gaba da kai farmakin soja a Rafa, to babu makawa za ta kawo cikas ga dangantakar EU da Isra'ila.
An jima kaɗan Sarfilu zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan. Rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta ce ta kama matashin da ya cinna wuta a wani masallaci yayin da masu ibada ke sallar asuba a yau Laraba a garin Larabar Abasawa na karamar hukumar Gezawa a jihar Kano. Kimanin mutane 35 ne al'amari ya ritsa da su a cikin masallacin, kuma yanzu haka suna karɓar magani a asibitin ƙwararru na Murtala da ke birnin Kano. Mahmud Ibrahim Kwari na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma game da ibtila'i, a lokacin na makara, na taho na gawa yaro ina gudu, wuta tana ci a jikinsa. Masallaci an jefa wani abu ya ƙone mutane. Na zo na tadda su gabaki ɗaya, garin jawo wani ma hannuna ga hidi ya ne.
Wajen mutum 30 wannan abu ya faru da su, wanda duk manyan unguwarmu ne, ba kowa banda ni yanzu abu ba a nan unguwar, duk gabaki ɗaya suna cikin wannan ibtila'i.
Malam Musa Muhammad kenan da ke cikin masallatan da suka tsallake rijiya da baya bayan da wancan matashi ya cinna wuta a masallacin yayin da al'ummar musulmi ke sallar asuba yau Laraba a garin Abasawa mai nisan kilomita 20 daga birnin Kano. Shi ma Malam Rabi Umar da ke cikin waɗanda Allah ya kare daga wannan ibtila'i na cewa.
Lokacin da na fito daga gida na yi alwala, na zo ban ma tarar da jam'in ba, to sai na raka'atan alfujr a gurin. To muna ciki, to ni ma a cikin masallacin nake ga ake sallah da ni. To da ke Allah yayi abun ba zai ritsa da ni ba, to sai na tsaya daga branda ina sallah a nan, da kanan na bi sallah. To bayan an yi raka'a ɗaya sai na ji wani abu ya ce fuf a cikin masallacin nan, sai wuta ta tashi. Ni kuma ina daga barandan ma, wallahi ni ma sai da na murgina, na tashi na sake murginawa. Ba shine nake ihu jama'a su zo su taimaka mana. An hadda ɗana daga ciki da iyayena sai ƙannena duk a cikin abin da abin ya rutsa da su. Sai mutane suka kawo nan unguwa, suka kawo mana ɗauki da motoci da adaidaita. Muka zo aka zo aka zuba su a cikin adaidaita da mota, sai muka garzaya da su asibitin Murtala.
Ita kuwa Hannatu Sani ta ce mahaifinta na cikin masallatan da wancan matashi ya cinna wuta a cikin masallaci.
Haka da asuba sai muka ji ana cewa ai gashi gashi masallaci ya kama da wuta da iyayenmu suna sallah a ciki.
Yayin da waɗannan bayan Allah ke karɓar magani a asibitin ƙwararru na Murtala na Kano, rundunar 'yan sanda ta Kano ta ce ta damƙe wancan matashi, kamar yadda kwamishinan 'yan sandan Muhammad Hussein Gumel ke cewa.
Mutanen garin da kansu suka ce suna zargin shi ne saboda a can baya ya taɓa shigowa cikin masallacin ya nemi wani ɗan uwansa ya fara dukansa da ƙarfe, sai da mutane aka taru aka raba su. A halin yanzu yana hannun 'yan sanda kuma ana gabatar da bincike akan lamarin. Tabbatar da wannan ba harka ta terrorism ba ne kamar yadda aka saba yi cewa wani da ba a sani zai zo ya halaka mutanen gari ko masallata. A'a, shi wannan mutum ɗan garin ne, yana da matsala ce tasu ta iyali. Kamar yadda muka ji muke kuma zafa bincike a kai, shi yana da korafi a kan yanayin yadda aka raba gado nasu. Maimakon ya je kotu ko ya je wajen malamai, bai yi wannan tunani ba, ya je ya ɗauki doka a hannunsa ya je ya hallaka mutane. Ko da yake wasu na cewa akwai alamar shaye-shaye, wasu na cewa baya da cikakken lafiya, amma kuma mu muna tabbatar da cewa bincike ne zai ba mu amsa gamsasshiya, domin baya da hankali ya yake sana'ar keke napep ya tuka ya nemo kuɗi ya kawo gidansa.
Kwamishinan ya ce da zarar sun kammala bincike za su gurfanar da matashin a gaban kuliya. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka daga Kano, Nigeria.
A gaida Mahmud Ibrahim Kwari da wannan rahoto. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sannan kuma za a iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da dandalin X da ma Instagram. Yanzu ko ga Sarfilu da ci gaban labaran duniya.
Yau Laraba ne 'yan sandan ƙasar Faransa ke farautar wasu gungun 'yan bindiga da suka kashe jami'an gidan yari biyu a wani hari da suka kai a wata babbar hanyar mota da ta kai ga arcewa wani mai laifin da ke alaƙa da kashe-kashen masu alaƙa da miyagun ƙwayoyi. Kisan gilla da tserewa da masu aikata laifin suka yi ya girgiza Faransa, inda hukumomi ke fuskantar matsin lamba kan su kamo waɗanda ke da hannu a harin waɗanda ba a kama su ba. Ministan cikin gida Gerald Darmanin ya shaida gidan rediyon RTL cewa sun sanya albarkatu masu yawa don gano ba wai mutanen da suka tsere ba kawai, har ma da 'yan ƙungiyar da suka sake su a cikin irin wannan yanayi na wulakanci. A ranar Talata, sama da jami'an 'yan sanda 450 da jami'an jandarmomi ne aka shirya domin gudanar da bincike a yankin arewa na Yure da kai harin, in ji shi. Jami'an gidan yari biyu ne suka mutu a harin tare da jikkata wasu uku, kamar yadda mai gabatar da kara a birnin Paris Lobacho ya sanar da yammacin jiya Talata. Tafiyar da yana zuwa ne makonni 2 bayan da wani jirgin ruwan da ke tsaron gabar tekun Philippines ya yi fama da igiyar ruwa daga jiragen ruwan China da ke tsaron gabar tekun kusa da Scarborough Shoal. Jirgin ruwan na Philippines ya samu lahani yayin arangamar.
A baya dai ɓangarorin biyu sun yi gama da juna a kusa da Scarborough Shoal da Thomas Shoal na biyu, wani yanki da ake takaddama a kai, inda da gangan aka dakatar da wani jirgin ruwan yaƙi na Philippines domin tabbatar da ikirarin tsibirin kan tekun da ya nutse.
A gaida Sarfilu da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa da Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu ko bari mu leƙa jamhuriyar Nijar. Gwamnatin mulkin sojan ƙasar ne ta sanar da aniyarta ta mar da wuraren haƙo ma'adinai a ƙarƙashin gwamnatin. Ministan kula da albarkatun ƙarƙashin ƙasa na jamhuriyar Nijar, Usman Abarshi, shi ne sanar da hakan bayan ya kawo ƙarshen rangadi da ya shafe kwanaki yana yi zuwa filayen haƙan ma'adinan zinari da uranium waɗanda suke yankunan arewacin ƙasar da tsakiya. Ministan ma'adinan na Nijar ya gudanar da rangadin ne domin tantance hali da filayen haƙar albarkatun ƙasar ke ciki, inda kuma ya tattauna da masu ruwa da tsaki a fannin domin taimakawa gwamnati wajen tsara sabbin dokoki da za su tabbatar da cikakken ikonta kan ayyukan haƙar ma'adinan wanda Nijar ta mallaka. Ga dai Hamid Mahmud da ƙarin bayani a wannan rahoto.
Duk da kasancewar Nijar ƙasa ta huɗu a duniya mafi arzikin samar da makamashi uranium, ƙasar na ci gaba da zama cikin ƙasashen da ke fama da talauci, abin da ya sanya hukumomin mulkin sojin ƙasar suka sha alwashin mayar da hakkin mallaka da kuma cikakken ikon kula da ayyukan haƙar ma'adinan ƙarƙashin ƙasa ga gwamnatin Nijar, batun da suka bayyana a matsayin manyan manufofin da suka sanya a gaba. Makonni 2 ministan kula da ma'adinai na ƙasar Nijar ya shafe yana ziyara a jihar Agadez da ke arewacin Nijar da kuma wasu yankuna na tsakiyar ƙasar inda ake ayyukan haƙar ma'adinan zinare da kuma uranium. Ministan ya bayyana tsare-tsaren sabbin dokokin da za su tabbatar da cikakken ikon gwamnatin Nijar kan ayyukan ma'adinai da Nijar kin ta mallaka. Usman Abarshi shine ministan ma'adinai na ƙasar Nijar.
Au niveau des sites d'orpaillage,
Ya ce wannan matakin zai tabbatar da maido da harkokin haƙar ma'adinan ƙarƙashin ikon gwamnatin ƙasar, kuma waɗannan sauye-sauye ga tsarin aikin haƙar ma'adinai a ƙasar Nijar na da manufar kare hakkokin ƙasar da ma hana ci da gumin ƙasar da wasu kamfanonin ƙetare ke yi.
entraînant la création de sites orphelins, le recouvrement des taxes minières dans certaines municipalités, le non-port des équipements de protection individuelle par les travailleurs, ce qui peut poser un grand risque de santé et de sécurité pour eux.
Matakin dai na zama wani tsari da suke son su bi sannu a hankali wajen mayar da harkokin haƙar ma'adinai ga ƙasar domin tsarkake aikin haƙar ma'adinan.
L'utilisation abusive non encadrée. Je tiens à vous assurer que des dispositions nécessaires seront prises.
Ministan ya tattauna da dukkan masu ruwa da tsaki a fannin wajen tsara sabbin dokokin, to sai dai ƙungiyar masu haƙar zinare a arewacin ƙasar na ganin akwai buƙatar gwamnatin ta tallafa wa masu aiki da kuma sauraron su, in ji Musa Bubakar, jigo a ƙungiyar.
Dole gwamnati ta kama mutane, dole gwamnati ta saurari waɗanda suke cikin aikin su da su suka san wahalar da ake ciki. Da abin da yake zuwa ya kawo bisa wannan babban matsala. In kuka ɗauka ga aikin zinariya, aiki ne ake cikin duhu har yanzu. Har yanzu da wuya ka samu wanda za a da je zamna cikin sahara kamar wadda mu duka muke yi. Sai ka je da ga matsalar ruwa, ga matsalar rana, ga matsalar security, ka je ka zamna kuma ta mahawar buka ce.
Tuni dai shugabannin al'umma a yankunan da ake haƙar ma'adinai a arewacin ƙasar Nijar ta bakin Iso Hussa suka bayyana gamsuwar su da matakin gwamnatin.
Lalle sun ɗauki mataki wanda za mu ce alhamdulillah, sun ji kukanmu, sun share mana hawaye, saboda sun ɗauki decision. Mu ba abun da za mu ce sai dai babbar godiya zuwa ga gwamnatin.
Hamid Mahmud, Muryar Amurka, daga Agadas, jamhuriyar Nijar.
A gaida Hamid Mahmud da wannan rahoto. Wannan shirin na zuwa muku ne dai daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. Haka zalika a jamhuriyar Nijar za a iya saurare mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Yanzu ko ga shirinmu na gaba.
Shirin zamantakewa ne, kowa ya zo ya saurara, don na san akwai abun mora.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a shirin zamantakewa, shiri da ke tattaro masu ruwa da tsaki don tattaunawa kan batutuwa da za su inganta zamantakewar mu ta hanyoyi daban-daban domin samun zaman lafiya da ci gaban ƙasa. Sunana Zainab Babaji.
Zamantakewa, zamantakewar mu.
A yau shirin zamantakewa zai yi duba ne da tasirin rubutu da karatu don samun ilimin da zai inganta zamantakewar al'umma.
Da haka muke so mu yi amfani da wannan rana mu ji hankalin matasa ga muhimmancin yin rubutun da zai kawo haɗin kai, yin rubutun da zai kawo zaman lafiya, da yin rubutun da zai kawo canji ga zamantakewar al'umma.
Kawai dai ya kasance mu da muke rubutun mu rubuta abin da muka san cewa mu kanmu zai amfane mu. In dai mu rubuta abin da zai amfane.